Domin za mu je kotu, za mu kai gwamnatin tarayya ƙara, za mu kai shi kamfanin na TCN shi ma za mu kai shi ƙara domin a kamo a biya mu mutane haƙƙinsu. Za mu taru da lauyoyi waɗanda suke da ƙwarewa, waɗanda suke da sadaukarwa, waɗanda suka damu da al'umma, muna kiransu su fito. Da wannan nike bayanin cewa insha Allahu a matsayinmu na matasa za mu yi wani shiri na matasan arewa, za mu ina kira gare su da su sadaukar da kawunansu su zo mu yi wani shiri wanda za mu gaya ma gwamnatin tarayya, kamar yadda shugabannin arewa sun yi taro jiya, shekaran jiya, jiya da dai kan maganan wutan nan, amma ba su yi wasu maganganu waɗanda ya kamata mu bi ba. Shine maganan diyya, maganan ramuwa ga 'yan kasuwanmu waɗanda suka yi asara, maganan ramuwa ga mutane waɗanda suka rasa cefanansu a cikin gidajensu wanda suka yi ramuwa, ga waɗanda aka rasa rayukansu a asibitoci saboda rashin wuta, da 'yan uwa waɗanda suka kasuwarsu ma ta ƙare, ta ƙare gaba ɗaya. Muna nan za mu fidda wani dubara wanda za mu yi amfani da kimiyya da kuma ita wannan na'ura ta yanar gizo, da za mu yi amfani da irin fasahar yanar gizo, da za mu jefa wani kaman form ne, kaman form ne wanda mutane za su cika, kowa ya faɗi irin asarar da ya yi da irin matsalolin da ya fuskanta, domin za mu je kotu, za mu kai gwamnatin tarayya ƙara, za mu kai shi kamfanin na TCN shi ma za mu kai shi ƙara domin a kamo a biya mu mutane haƙƙinsu. Za mu taru da lauyoyi waɗanda suke da ƙwarewa, waɗanda suke da sadaukarwa, waɗanda suka damu da al'umma, muna kiransu su fito a social media ɗin da za mu sanya, kowa ya nuna irin buƙatun shi, ya nuna kuma irin ƙwarewar shi ko irin abin da ya iya, ya nuna mana cewa eh, gashi ya sadaukar da rayuwar shi, shi ma zai fita a yi wannan da shi. In lawyer ne, idan wani masani ne na kimiyya, ko wani masani ne kan yanda ake maganan samun wuta, ko yanda al'amuran wuta suke in an samu matsala yanda ake gyarawa, wanda zai zauna da lauyoyi a ba su ilimin su fahimta, domin in an je kotu yanda za su yi, yanda za mu anso haƙƙi, gwamnatin tarayya ta biya mu da al'umma mu wanda suka aka jefa cikin masifa. Kullum ana wannan, iyayenmu za su zauna su ce a yi sauri a yi, amma ba za a yi maganar ɓannar da aka yi ba. To mu yanzu mun ɗago da maganar ɓannar da aka yi, ita ce muke so yanzu a biya haƙƙi. Kamar yanzu masu kamar Kaduna Electric kenan, waɗanda ke riƙe da wuta kenan, ke masu rarraba wutan Kaduna, sun ce ba za a biya kuɗi ba daga wasu ranaku har zuwa yau 19 ga wata ne ko nawa ga watan Oktoba ne, har zuwa yau inda ake da ba wuta ba za a biya kuɗi ba. Wannan bai yi ba. Mun rena wannan abin nan nasu da suka bamu. Ba wai kawai ba za a biya kuɗin ba, asarorin duk da aka yi mun lissafa su a wannan fom ɗin, yanda fom ɗin yake idan mutum ya gan shi. Za ni sa fom ɗin a kan bio ɗina na Facebook da duk sauran wannan ɗin kafafen sadarwa na zamani wanda za a sanya shi. Za mu yi mu'amala da masu bloggers kenan na arewa da manya-manyan 'yan jarida waɗanda ke da al'umma da ke bin su baya, da ke za mu kira ga cewa kowa ya je ya rubuta wannan, mu kafa wata ɗamba wanda daga yanzu zuwa wani lokaci ma za mu iya amfani da wannan shirin domin fitar da al'ummarmu daga cikin masifa, wanda nauyi ne wanda Allah ya ɗora mana, kuma za mu yi bakin gwargwado. Duk ƙasar da ta ci gaba ta ci gaba ne a kafaɗun matasa. Duk ƙasar da ta lalace, matasanta ne kuma suka lalace, shi yasa za ka ga an koma baya. Matasanmu mun san ba raggaye ba ne, muna da masu ilimi, muna da mutanen kirki, muna da dattawa iyaye waɗanda za su iya ba mu gudunmuwa, wanda za su iya ba mu taimako domin samun wannan nasara bi iznillahi ta'ala.
Katsina Times, Katsina Times, Katsina Times.